Sani fa an fa sake shi din lokacin da aka ce aka sake shi aka bar shi ya je jana'izar nan, ba kotu aka kai shi ta bada belin shi ya samu zuwa wajen jana'iza ba, haka kawai sake shi aka yi. Ba mu san dai abin da ya faru ba, ko ya rubuta wata takarda ko kuma an ba shi a rubuce, amma dai kowa ya san abin da ya faru. Shin sai muke ganin cewa ko za ka amfani da wannan dama a matsayinka na lauya ka dan wayar da kai, ka faɗakar, ka ilmantar da al'umma su kallon wa wannan gidan talabijin na PNB domin su san shin ainihin me ya faru ne ko me wanda yake nufi a shari'a kuma da tsarin abin da ya shafi tsarin mulki da kuma tsarin ita mulkin ita a dokokin da ya kafa ita wannan hukuma ta ICPC.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan kowa san abin da a yau ba yake ciki ba magana ce ta shiga ba, magana ce kawai ta siyasa.
Oh, ba maganar shari'a ba ce?
Amfani ne kawai da ba maganar shari'a, maganar siyasa ce kawai. Maganar siyasa ce kuma kowa ma ya sani.
Ab, to.
Da biki wato shi shugaban ƙasar Najeriya ba ya san takara ko ƙwaya ɗaya. Shi bai kanan takarawa. Shi sai yake shi kaɗai ya takara, shi kaɗai su zaɓe, bai zama wani takara shi.
To.
Kuma haka takara ke zama ne na boge, na takarar boge ne kai, ba ɗan takarar gaskiya ba ne.
Amma
Ba ko gwamnatin jam'iyyar da mai ƙarfi.
Barista, kana da hujjoji ne na faɗin wannan kalamai cewa baya son wani ya takara a wata jam'iyya, baya son wata jam'iyya ta yi ƙarfi? To ba mu sha, ba mu kaɗan daga ciki.
Jam'iyyar APC da zai da za ta kawo jam'iyyar APC ya ga ya za ta wani ba kuma ba ciyaman wani tilasta shi ne ya resign, shi ne da ya resign ba shi ya kamata to na ba shi ne ya shi.
A ina ke?
Bindiga ta zama aka ta kai wajen.
Su ake?
Ya za shi ya zama ba shi tsaron kai. A ba ka ba shi. A ya kamar wani minista. Wani ya shari'a wai shi kamata zama chairman na party ba David ba. An zo ne bi kamar aka rubuta Labour Party, aka rubuta PDP, ita wani ta so ake rubuta ta. Wancan jam'iyya ce ta adawa baya ƙauna a rayuwarsa. Ta yanzu ɗan jam'iyya adawa kuma mai tasiri ya mutu ya gaba shi. Ai da ya kama malami da yan rufa'i. Mu ga mu ga yan rufa'i ma muke yanzu. A faɗi laifukan da yan rufa'i ya yi mana, me za ta tsara mutum kwana 30? Me ake bincikawa? To ka fara tsara mutum saboda aure a shirya abin nan 24. Ba kai shi kotu ba.
Ok, doka ta hana a tsare mutum. Doka ta hana mutum a kai shi don ba a gama bincike ba fa me yake faruwa? In ba a gama bincike ba fa me zai faru?
Idan mutum ya yi laifi an kama shi, sai a kai shi kotu, kotu za a tsare shi, ba kai ka ajiye mutum wajen kwana 30 da kai shi kotu ba. Kaga zuwa kotu ma sai da aka sa baki aka ta sarkin musulmi ya kai shugaban aka ta maganganu sannan zo kai shi kotu. Kuma binciken da suke haka ba su gama ba, ne zama da na a kan shi yan fa'in da ba su ke shi ba.
To kila suna tara hujjoji ne.
A ƙa'ida ya kai mutum kotu za ta ajiye mutum. Kotu mutum ba za a sake shi ba sai kotu ya ba izini a sake shi.
To sakin ma da aka yi shi ya je jana'izan, sakin da aka yi, me ka fahimta sakin da aka yi aka ba shi dama ya je jana'iza, ita ma siyasa ce?
Kawai siyasa, ita ma siyasa ce kawai. Ta ce kawai, ba wai sun sa su sassaka masa bane. Da kada za ki yi musu yawa kasa suka sake shi zai ga jana'iza ma zai dawo. Don za ta tsire musu kan za ta za ta kamar ma bakin cikin matsar shi ne ma ya kashe mahaifiyar, kuma sun tsare sun hana shi ma zuwa jana'iza, to za ki zai musu yawa kan sa suka sun sako shi zai wannan, amma ba wai za a yi sassauta masa bane.
To kana ba mu kana
Ba wai na
Na ce kana ba mu hujjojin da yasa kake ganin ake ci gaba da tsare shi, ba wai shari'a ake yi ba, ba doka ne ta bayar ba, kuma ka ce akwai misalai da dama da zaka ba mu. Ka fara ba mu misali ɗaya wanda ka ce kai amfani da wani mataimakin shugaban a ɗaya daga cikin jam'iyyun nan. Akwai wasu hujjojin kuma?
Eh. To kaga lokacin da ya bayi ya fi daga cikin tafiyar su saboda kulle-kulle da suka sai ya tafiyar su wasan da su Tinubu. To duk lokacin suka sa shi a gaba suke neman laifinsa. Suke neman laifinsa.
To kuma kaga yanzu da suka ce ya yi laifi, inda da gaske ne, da ka kama mutum ka ce me da kai shi ICPC wata kwana 30 yana ajiye a zaune, kai ban kai shi kotu ba. Ba ku tace shi da wani laifi ba. Me dalili za ku ajiye ku kwana 30 yana ajiye a ICPC? Ba kai shi kotu an bincike an tuhume shi ba.
Sun ce suna bincike ne.
Yadda ba laifin da ya aikata, kawai su ake a wulaƙanta shi. Doka ta hana a kai mutum cikin awa 24 za a je bincike a kai mutum kotu. In za in kotu awa kamar yanzu da zuwa kai kotu, kotu ce sai bayan sati zuwa da shi. To na kotu na iya wannan. Ana yi kotu ce da tsare mutum da a yi bincike, to da ya sake shi ke zai hana wasu bincike su faru. Zai hana wasu, zai ka ci gaba wajen wasu bincike. Kotu na yi wannan, amma ICPC ta ajiye mutum kwana wani 30 na yana ajiye, wannan ya ke da doka. Ya siyasa ce kawai zalla, da ba maganar laifi. Kuma ai bari ka gani, za a yi magana a kare, sai za ka ba wanda za a kama shi, sai ƙarya ce kawai.
To kana ganin su ba ana ce ana iya gabatar da hujjoji na kotu na tuhuman da ake mutum, kuma an tabbatar da ya yi laifin, kuma a tuhume shi. Kana ganin wannan ba zai yi ba ne?
Laifin da ake tuhumar da shi, laifi ne da ake ana iya ba da belin mutum. Da belin mutum. Laifin da
Oho, to wannan wato irin tuhuman da ake mishi ana iya ba da beli, ba wai tuhuma ne wanda yake ba.
Da ba a ba da beli, wanda ake ganin an baka beli kila za ka gudu. Kila kuma da shari'a ta lalace, za ki ba da belin ka. Shi ne da aka ce tsake da wanda shi laifi ne da ana iya ba da beli mutum. A kowace laifukan ma da ya shafa wannan ma an ba da beli, wasu ma suke zuwa gaba ɗaya. Su je ne ya ba ma suke zuwa gaba ɗaya.